Wannan daga cikin abin da yake koya mana wannan shine cewa a daina hukunci akan mutane gaba ɗayansu. Idan kuna mu'amala da mutane, to in za ka yi hukunci, ka yi hukunci akan ɗaiɗaiku. Na ji jawabin wani malami, na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Ban taɓa zaton, Allah ya sani, kafin yanzu ina zaton ba haka na zata ba. Ba haka na zata ba daga wajensu. Wato shine Al'allama Nasiruddin Albani. Da abin da nake zato, wanda suke makarantansu gaba ɗaya suna da fahimtar cewan firƙansu su ne akan gaskiya, su ne alfirƙatun najiya. Fahimta na kenan, Allah ya sani, da su ne alfirƙatun najiya, sauran firak kuma gaba ɗaya su ne kullu hafin nari. To amma na ji wani jawabinsa kwanan nan wanda wani ɗan uwa ya tura min na saurara, wanda ya min daɗi, wanda yake dama mu shine mazhaban mu, abin da muke yawan faɗi kenan, kuma muke kira zuwa a fahimci wannan wajen kuma ya aiki da shi, shine alhukmu alal afrad. Alhukmu alal afrad ba mas'ala ce da ka shiga ƙungiya kaza kai ka kai tudun mun tsira ba, ko me za ka yi ka tsira, duk wanda bai nan kuma ya ɓata. Ba haka ka'idar musulunci take ba. Ka'idar musulunci ɗaiɗaiku take ɗauka tana hukunci a kansu, bi sarfin nazri anil intima'atil hizbiyya wa ta'ifiyya. Wane ne kai, me kake yi? Wallahi wannan ka'ida ce muhimmiya, ka'ida ce muhimmiya. Mun daɗe muna magana akan ta mu kam dama ko to, amma tana buƙatan kowa ya fahimce ta. Wane ne kai a cikin ɗa'ifar da kake? Ba mu ce babu albarka, babu alkhairai, babu kaza a cikin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka je yana albishir ga musulmai, duk musulmi kaza ne, duk musulmi kaza ne, amma wannan bai hana ɗaiɗaikun musulmi su rasa wannan. Ina fatan mun fahimta. To haka shi ma a cikin intima ɗin, kar ka ce, ah, to yanzu wannan me zai faɗi a cikin albishirora na bayan Allah ga wanda suke intima'i ga su, wanda yake mun sani ka'idar mu dama mu a cikin albishir gaba ɗayan shi mabniyun ala husni zanni billah. Albishir daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yaqini ne, jazm ne. Albishir daga wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fatan alkhairi ne. Wannan ka'idar ma sai an aje ta da kyau, an kafa ta. Ina fatan mun fahimta, an kafa ta, domin akwai matakai da dole sai an bi ta kansu za a iso inda muke so a kai. Wannan na daga ciki. Idan aka fahimci wannan ka'idan, to sannan kuma a fahimci alhukmu alal afrad. Alhukmu alal afrad, hukunci akan ɗaiɗaiku ne. Wane ne wane, me yake yi, ya yake in Allah ya ce a yi, ya yake in Allah ya ce a bari. Ina fatan mun fahimta. Ba wai kawai wani ID card yake riƙe da shi ba. Zai fi mun sauƙi in yi bayani a cikin 'yan siyasa, zai fi mun sauƙi sai in zauna lafiya. In na shiga cikin addini da ɗan wahala. Amma ka ɗauki 'yan siyasa, da 'yan siyasa in suna opposition, ba ka kan ji su ta nuna kamar su ne masu gaskiya ba, wanda suke mulki su ne corrupt? Ko ba haka 'yan siyasa suke ba? Kamar su masu gaskiya ne, wanda kuma suke mulki su ne ɓarayi, su ne ba shiryayyu ba. Idan mulki ya dawo wajen opposition ɗin nan, sai ka ga su ma da yawansu ba su da bambanci da wanda suke ɓatawa. Ashe a cikin waɗannan masu mulkin da ɗaiɗaikun nagartattu, a cikin waɗancan da suke opposition da ɗaiɗaikun nagartattu, a cikin duka da lalatattu. Ina fatan mun fahimta. Wallahi ka ɗauke shi ka sa a ƙungiyoyin addini, don dama ƙungiyoyin addini su ma sun fi kusa da siyasar addini akan asalin addini. Ina fatan mun fahimta. Ƙungiyoyin addini su ma sun fi kusa da siyasar addini akan asalin addini. Inna dina indallahi al-islamu. To don haka za ka ga wani lokaci abubuwa suna kamanceceniya. Amma in kana son ka zauna lafiya tsakaninka da Allah, to ka ɗauki wannan ƙa'idar a nan wajen. Hukunci akan ɗaiɗaiku ne, Akan ɗaiɗaiku ne, me mutum yake aikatawa, ya yake, sai kai masa hukunci. Da haka mutum zai iya zama kana ƙarshen dama, watan ƙungiyarka, shi ƙungiyarsa na ƙarshen hagu, amma ka tsamo shi ka aminta da shi. Zai mutum yana jingina kansa da ƙungiyarka, ka ƙi aminta da shi. Cikin addini nake magana. Saboda mene? Saboda hukunci akan ɗaiɗaiku ne. Mu dai akan wannan muke bautan Allah. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Har magana ya mantar, kathratul kalami yunsi ba'dahu ba'dan. Har magana ya mantar da ni abin da nake cikin magana. Amma ala kulli halin dai muna magana akan rahan din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darussan da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Saboda haka darasi na farko kenan wannan. Hukunci akan afrad ne. Gashi daga cikin Yahudawan an tsamo wani wanda an san in aka bashi, man inta amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Saboda haka a wannan yana nan. Don haka mu kalli wannan, mu riƙa mu'amala da mutane akan wannan ka'idar. Kada mu riƙa mutane kuɗin goro. Ba adalci a cikin shi, ba adalci. Allah kuma yana son adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Darasi na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana.